Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda, a yau cikin taimakon Allah zan kawo wasu muhimman bayanai akan wasu 'yan taƙaitattun magunguna, sannan kafin nan zan amsa wasu tambayoyi waɗanda da yawa daga cikin masu kallo waɗanda suke bibiyar shirinmu na Taskar Gidan Magani suna yawan yin wannan tambayoyin, sannan kuma suna jiran amsoshinsu. Don Allah ya yarda, da wannan tambayoyin da wasu da yawa daga cikin ire-iren haka duk za a samu amsarsu a yanzu in Allah ya yarda. A ƙarshe zan bayar da gudunmawa wacce ta dace don taimakon al'umma. Da farko dai sunana Kabir Ishaq Ya Sayyadi. Musamman ga waɗanda suke bibiya ta a shafukana na Facebook sun san wannan sunan Kabir Ishaq Ya Sayyadi. A taƙaice akan ce Dr. Kabir Ishaq. Na biyu shine ni ina zaune ne a ainihin cikin garin Kano a unguwar Goron Dutse. A nan ofis ɗina yake, amma bayan haka ina da wasu reshina da dama a jihohi kamar irin su jihar Katsina, jihar Jigawa, jihar Bauchi, jihar Nasarawa Lafiya. Duk ina da branch branch a waɗannan jihohi in Allah ya yarda, kuma nakan je na duba masu fama da lalurori kuma na ba da magani. Bayan haka kuma ko da bana nan akwai masu kula da wuraren waɗanda suke siyarwa da mutane magunguna. Sannan abu na gaba shine muna haɗa magunguna. Kusan kowane irin magani kuka ji mun yi bayani a kansa, mafi yawa mukan tanadi maganin ne ma tun kafin mu yi bayaninsa. Wani kuma sai mun ga yadda mutane suka karɓe shi sannan muke ƙoƙarin haɗa maganin mu ajiye sabida masu buƙata. Sabida haka akwai magunguna da yawa waɗanda suke in Allah ya so ya yarda in dai an zo to magana ta ƙare da yardar Allah. Sabida haka duk wanda yake tunanin zuwa wajenmu domin neman magani, alhamdulillah ƙofa a buɗe take, muna nan muna sauraron ku ta wannan lambar da muke sakawa a gefen logo ɗinmu a jikin bidiyonmu. Insha Allahu ta'ala za a same mu cikin sauƙi. In ma ka kira baka samu ba, bayan awa ɗaya in ka sake kira insha Allah za a samu insha Allah. Sabida haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin amsoshin tambayoyin da suka daɗe suna ci muku tuwo a ƙwarya. Amma bugu da ƙari, ita wannan sabga ta magunguna abu ne da muka taso muka gani a gidanmu ana yi, a taƙaice mun gaji abun, sannan kuma muka zo muka karanci al'amarin a zamanance da kuma bibiyar littattafai irin na malamai magada annabawa. Duk da dai cewa har yanzu ba mu je ko'ina ba akan harkar magani, mu almajirai ne, amma alhamdulillah muna ƙoƙarin taimakawa al'umma domin mutum ya taimaki kansa da kansa. Wannan su ne iya amsoshin da zan amsa a yau. Sai bayani na gaba shine yanda mutum zai iya haɗa magani mai ƙarfin gaske domin kawar da ƙuraje Na fata, ƙuraje na fuska ko kuma ƙurajen jiki. Sannan zan ba da taƙaitaccen bayani akan yanda ake haɗa magani mai ƙarfin gaske wanda yake magance ciwon baya. Shi dai ciwon baya ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda yake faruwa da mutum a dalilin sanyi, idan sanyi ya riƙe ma gaɓoɓi ko kuma ya zama yanayin giris ɗin da yake jikinka bulgam, wanda kowane ɗan adam yana da shi a cikin gaɓoɓinsa, in yai maka ƙaranci sai ya haddasa ma riƙewar gaɓoɓi tare da ciwon baya da makamantan haka. To in Allah ya yarda, in aka samu ganyen tumfafiya da ganyen durumi aka haɗa su aka kirɓa a waje ɗaya, sannan a zuba ruwa a ciki a matse ruwan, kaɗan za a sa. Bayan an kirɓa waɗannan abubuwa, sai a matse ruwan, sai a haɗa da ɗanyen man shanu, a ɗora a wuta a ɗan tafasa shi, ba wai ya dahu sosai irin dahuwar da ake soya man shanu ba, ya ɗan dai ɓararraka ta yanda za su haɗe kansu tsakanin man da ruwan maganin. Shikenan, in aka tace, mutum ya samu wurin zubawa ya zuba, sai a riƙa shafawa a baya ko kuma a shafa a sauran gaɓoɓi waɗanda suke ciwo. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi game da wannan matsala. Sannan gudunmawar da zan bayar a kan maganin ƙuraje na jiki, ba iya ƙuraje kaɗai ba, hatta irin ƙyasbi, maƙero, cin ruwa wanda yake fitowa mutane tsakanin yatsa da yatsa da makamantan haka. In Allah ya yarda, wannan magani zai yi ƙarfin tasiri akan haka in Allah ya so ya yarda. Da farko za a nemi wata ciyawa wacce ake kira da suna bagaruwar ƙasa. Ita dai bagaruwar ƙasa wata ciyawa ce wacce ta fi fitowa bayan damuna, kamar irin wannan lokacin, lokacin sanyi, in aka je gefunan gonaki aka ganta tana fitowa, ta ɗan yi yaɗo ta baje, ba ta fitowa. Ga ta dai kamar haka, wannan shi ne hotonta. Idan aka same ta sai a busar da ita, in ta bushe sai a daka. In ta daku sai a nemi ainihin wato lemo na tsami, sai a yanyanka shi, sannan sai a matse ruwan. In aka matse ruwan ya zamana cewa ya matsu, to daga sannan abin da ake yi, sai a ɗauki wannan da ɓawon da kwafsar na lemon tsamin, sai a zuba a kan wuta, a sa ruwa a tafasa shi, ya tafasa sosai sosai. In ya tafasa sai a sauke, sai a tace ruwan. In aka tace ruwan, sannan sai a ɗebi wannan garin bagaruwar ƙasa wanda aka daka, sai a zuba a ciki, sai a cakuɗa. To daga sannan sai mutum ya riƙa dangwala da soso ko auduga ana shafawa a wajen da ƙuraje suka dami mutum, ko cin ruwa, ko wato yanayi irin na maƙero ko kora ko amosanin kama. In Allah ya yarda, wannan yana magance wannan abun salin alin cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sabida haka waɗannan dai su ne taƙaitattun tsarabobin da nake da su a yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.